Godiya da ya kawo mu wannan rana domin mu aiwatar da zaɓe na ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa reshen jihar Kano. Fatanmu shine zaɓin da za ku zo ku yi a yau ya zama zaɓi mai alkhairi, ba iya jihar Kano ba, har ƙasa baki ɗaya. Dalili shine jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci. A gunta ake koyo, a gunta ake ɗauka. To alhamdulillah, mu ta yaye mu, kuma dama san da ta yaye mu, mu ta koya mana, mun ɗauka, mu ma yanzu mun fara zama malamai. Da Allah ku tafa jihar Kano. Alhamdulillah, kamar yadda a yanzu muke wannan waje za mu aiwatar da wannan zaɓe, wata ɗaya ko biyu da ya wuce mun je Abuja, mun yi zaɓenmu na ƙasa na ƙungiyar NASSI, wanda mai girma shugabana Mr. Samuel Daniel Bonfa, wanda yake shugaba, shi ya ci shugabanci. Allah ya taimake mu, aka ba mu kujeru guda biyu. Muka zo, wani abun mamaki, a kujerun nan guda biyu babu kujerar da aka yi zaɓe wacce aka ba jihohi bakwai Northwest, ba sai na fassarawa. Muka zo muka ba da ɗaya a Sokoto, vice president ɗin kenan na Northwest. Aka ba da kujera mai ƙarfi wacce in ba ita tafiyar za ta yi rako-rako. Wacce ce? Fine and good. Yana treasurer muka ba da ita a Kano. Kuma da aka bayar a Kanan, sai in ce son kai ne, son ya fi son so son kai ya fi, sai aka ba abokina, amini na, Abubakar. Da Allah ku tafa musu. Ko musasa addu'a, yanzu haka suna ƙasar waje domin biyo mana wasu abubuwa wanda alkhairi ne a wannan ƙasa. Allah ya dawo mana da su gida lafiya. To a takaicen takaitawa, kada in shiga wani shafi, dan mu kwamarori in aka ba mu dama minti 1 sai mi 5, sai ana cewa a tsaya a tsaya. Za mu takaita domin me? Domin abin sha'awar, kafin mu mu zo nan ma wasu sun zo.
Kowace local government a kowace state, duk inda babu small scale industries, duk inda babu ƙananan businesses da matsakaita, babu wannan ƙasar, domin ƙasar ba ta da future. Don shine ƙashin bayan tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Saboda haka ina so na ƙara jan hankali akan wannan. Abin da muke so shine mu ba da gudunmuwa yadda za a taimaki ƙananan masana'antu, yadda za a taimaki masu ƙananan businesses. Daga ƙanana ake girma a koma manya. Wannan shine jajircewa da ya kamata, musamman a jihar Kano, shi jajircewa da ya kamata mu yi. Jihar Kano ita ce ake cewa center of commerce, nan ne ginshikin kasuwanci na Najeriya. So ya kamata mu tashi tsaye. A baya an dan ban mu a baya a wannan association, amma yanzu muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kawo ci gaba kala-kala na zamani, na kimiyya, yadda za a tabbatar da cewa ƙananan masana'antun nan, musamman na jihar Kano da ya kamata a ce sun fi ko'ina ci gaba, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo wa jihar mu ci gaba, mu ɗaukake ta da ƙananan masana'antun. Nan idan aka tabbatar da ƙananan masana'antun nan suka yawaita, suka isa, kuma aka ba su duk tallafin da ya kamata, to insha Allahu na tabbatar da iya jihar Kano kaɗai ta isa ta ci da Najeriya gabaki ɗayanta. To za mu yi aiki tukuru, za mu jajirce iyayenmu da yardar Ubangiji da gudunmowar ku coordinators, tunda ku ne kuka fi mu kusanci da ƙasar can can, ko ina da ina kuna tare da shi. So da gudunmowar ku da mu, in Allah ya so yarda, za mu kawo ƙarshen abin da ake cewa talauci a jihar Kano da yardar Ubangiji.